Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakaran da Allah ya nufa da cara, kashi na 63. Bakin Mira har rawa yake, ta ce, "Sagir, Sagir da su Anti Shafa." Nan ta fara ba su labarin yadda suka tsoratar da ita akan matuƙar bata ba da wannan shaidar ba sai sun kashe shi. Ta karkare zancen da faɗin, "Ni kuma ban da wata idea da zan ce ci ya Umar ɗin daga hannun azzaluman nan. Ban da nambarsa, kuma lokacin da muka haɗu kafin a shiga kotu, idan da zai tuna, sai da na ce masa ina da magana, ya dakatar da ni da faɗin dole sai an fito daga shari'ar kafin na ce komai. Bai bar ni ne magana ba, shi yasa tunanina ya sake kwancewa. A cikin kotun ma sai da na hango bindigar da aka yi setin bayan Umar, mutumin da ya zauna a bayansa ɗauke yake da ita. Hakan ya tabbatar mini da lallai za su iya abin da suka ce. Ba da wani zaɓi ne domin tseratar da rayuwarsa na zaɓi kare shi ta wannan shaidar. Ban san abin zai juye ba kenan, bai san abin zai juye haka ba kenan wallahi." Ta ida maganar tana rarrabe kalmominta saboda yadda kuka ya ci ƙarfinta. Nan fala ya sake yin shiru, banda kukan Mira babu abin da kake ji. Ba kamar ɓangaren Umar da ya daskare a wajen idan sa akan Mira, ya mata wani irin kallo wanda ya bambanta da duk wani irin kallo da ya taɓa yi mata a baya. Wannan kallon da yake mata kallo ne da yake haskowa daga can fadar zuciyarsa. A take ya dinga jin wasu irin kibiyar so da ƙaunar Mira na rige-rigen dira a haɗaɗɗiyar fadar zuciyarsa. Yanzu ne asalin zuciya da gangar jikinsa suke yi wa Mira kallon ƙauna, ba don ya kwashi ni'ima a jikinta ba. Jinta yake yi har cikin ɓargo da jijiya, tausayinta da kuma zazzafan ƙaunarta na safara a dukkanin magudanar jikinsa. Ya kasa daina kallonta domin ya manta ma da wasu a wajen. Abban Ahmad ne ya yi gyaran murya kafin ya ce, "Tabbas maganar Ibrahim haka take, akwai rashin fahimta a tsakanin su duka biyan. A kowane ɓangare kowa yana da laifi, maganar gaskiya. Kowaye aka ce an yi sanadin barin sa karatu yana matakin ƙarshe na gamawa ba zai ji daɗi ba. Especially medicine ɗin nan da a Najeriya ba ƙaramin cin kwakwa suke ba. Yajin aiki da duk wasu abubuwan su yana jan su lokaci mai tsawo kafin su kammala. Suna shan gwagwarmayar rayuwa kafin su kawo wannan state ɗin na matakin ƙarshe. Kai dole ne ma mutum ya ji haushi. To amma inda matsalar take, Dr. Umar bai yi dogon bincike ba kafin ya yanke hukunci akan Mira. Haka zalika Amira, shaidar da ta bayar ta yi wauta ƙwarai da gaske. Ba lallai sai ta amsa hakan ba, da a ce ta yi dogon tunani da tun a lokacin ta yi hanzarin sanar da shi, ko da a ce ya ki sauraron ta, ko kuma take take ta nuna mutumin da ke riƙe da gun ɗin a kotun. Gaskiya ta yi ƙurciya sosai." Gyaɗa kai da kai dukkansu suka yi, banda Umar da har yanzu yake ta kallon Mira ɗin, san bai san ma me suke tattaunawa a kai ba. Dubansa Abba ya ga dai kamar baya tare da su, hakan yasa ya dubi Dad. Magana suka yi ƙasa ƙasa kafin Abba ya dubi ina Inna Fure da duk tausayin yaran biyu ya kama ta, ya ce, "Mama, tunda abin nasu ya zo da haka, to sassauci yana a tsakanin su, sai dai mu matsa don mu dan basu waje." Kafin ma a ida magana, Inna Fure ta miƙe, zuciyarta na fatan a ce sun shirya. Miƙewa su Daddy ɗin suka yi suka fice. Sadiq da ya ga Umar ɗin har yanzu yana wata duniyar ya ɗan zungure shi. Firgigit ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi, yana waigen Sadiq ɗin, bakinsa yana rawa. Bai furta masa komai ba, ya yi kan Mira da take share hawayenta. Ganin haka ya sa shi ma Sadiq ɗin ya fice. Tashi Umar ya matsa gaban Mira ɗin a hankali, zama ya yi dab da ita. Zuwa lokacin Mira zan zuciya da take yi ya ragu, sai zuciyarta take harbawa da sauri, duk tana jin motsinsa kusa da ita. Ɗago hannu ya zai jawo ta jikinsa ya kasa, ya gwada hakan kusan sau uku. A na hudun ne ya samu ƙwarin gwiwar jawo ta jikinsa zuwa saman faffaɗan ƙirjinsa, ya rungume ta tsam. Take kuwa suka sauke ajiyar zuciya a tare. Haɓarsa na bisa kan lallausan dogon gashinta, saboda rolling ɗin da ta yi ya warware, yana shakarar ƙamshin man kitson da ta saka. Sun yi kusan 5 seconds a haka kafin a lokaci ya ce, "I'm sorry, Mira." Ya faɗi sunan yana mai jan shi a hankali har cikin ranta. Ta ji sunan nata, amma dai ta mazge ta ɗago daga rungumar da ya mata. Tana kallon ƙwayar idanunsa da suke alimshe ta ce, "Ni ce ya dace na baka haƙuri saboda na yi maka asarar rasa karatunka da ka daɗe kana fama a kai kuma." Ya sa yatsansa Ɗaya akan tattausan lips ɗinta ya ce, "It is okay Mira, mu manta baya kawai." Riko yatsan nasa ta, hakan yasa ya zuba mata ido sosai. Dan sauke numfashi ta kafin ta ce, "Dole ne na baka haƙuri ya Umar, domin kai ɗin na daban ne. Amin, ba kowane zai iya ɗaukar wannan abin da ya same ka ba. Ka gode wa Allah kana da ƙwarin zuciya." Dan murmushi ya kafin ya ce, "Shi yasa na ce mu manta baya Mira. Ki sa a ranki tamkar babu abin da kika min a baya. Ni ma ina neman afuwar ki, please." Ya ida magana yana haɗe hannayensa biyu. Hannayenta biyu ta sa ta riƙe hannun nasa tana ɗan duban shi a hankali ta ce, "Ni wace ce da ba zan yafe maka ba? Dan ba zan yafe maka ɗan ƙaramin abin da kai min ba. Abin da nake so tun wuri shine ka fahimci gaskiyar, kuma alhamdulillah an so wajen. Ina fatan Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." "Amin," Dr. Umar ya furta hakan da murmushi. Mira ta ce, "To tunda," sai kuma ta shiru. Wara mata idanunsa ya ce, "Tunda me?" Mira na yin haka da kanta ta ce, "Tunda dalilin da yasa ka aure ni kenan, har yanzu kana iya bani takarda na. Allah ya haɗa ka da zaɓin ranka, ko da yake ma ai ka samu tunda tana gida." Ta ida magana a rarrabe. Shiru ta ji yayi, bai ce komai ba. Haka yasa ta ɗago tana duban sa, sai ta ga ashe itan yake kallo. "Ya Umar," ta ambaci sunansa tana ɗan girgiza shi, zatanta ko bai ji mi ta ce ko bai ji mi ta ce ɗazun ba. Dan cije lips yayi kafin ya kama duka kafaɗinta biyu yana duban ƙwayar idanunta ya ce, "Tunda me hakan yake nufi Mira?" Zaro idanunta ta yi a hankali ta ce, "Ba fa haka na ce ba." Ta ida magana tana ɗan tura baki. "Okay, oh to wace takarda kike nufi? Takardar tsire ko balangu?" Girgiza kai ta yi da sauri ta ce, "No ya Umar." "Yes Mira." Shi ma ya katse ta da magana kafin ya ci gaba da faɗin, "To tunda ma takardar tsiren ne ko balangu, me a ciki? Tunda na san on bomb ke ke buƙata." Ya karasa magana yana kallon setin mararta ƙasa ƙasa. Zaro idanunta ta yi a firgice tana ƙoƙarin matsawa ba ya riƙo ta ta faɗo jikinsa. Ɗago kanta ta yi tana kallon sa dab da fuskarsa, domin har hancinsu ya haɗe tana jona da na juna, suna jin fitar numfashin juna. Ta ce, "Ka daina wannan tunanin ya Umar, ni abin da nake nufi shine takardar." Bata yi da maganar ba kuwa ya manne bakin su tare. A nan shiga tsotsa tattausan lips ɗinta zuwa cikin harshenta. Da ƙyar Mira ta ƙwace tana mai da numfashi ta ce, "Ya Umar, magana muke ta fahimta, amma kana kawar da zancen, me ya sanya haka ne?" Duban ta yayi na tsanaki kafin a taƙaice ya ce, "Karan hauka ne ya cije ni da zan sake ki Mira?" Zaro ido ta yi don bata yi tsammanin hakan daga gare shi ba. Bakinta yana rawa ta ce, "To amma ya Umar, auren namu fa?" "Ya isa haka Amira." Ya faɗi hakan yana ɗan haɗe fuskarsa. Ja baya ta fara yi, yayi saurin tallafo fuskarta yana sassauta haɗe fuskar sun da yayi kafin ya ce, "Look Mira, ko da a ce ban san gaskiya ba, bana tunanin zan sake ki, bare yanzu da na san gaskiyar abin da ya faru." Lumshe idan ta tana jin wani irin abu na yawo a tsakankanin zuciyarta. Haka yasa Dr. Umar din ya ci gaba da faɗin, "Maganar gaskiya shine raina na ɓaci a duk lokacin da kika ambaci sakin nan." Mira buɗe idanunta ta zube su a cikin nasa cikin wani irin yanayi. Sai yanzu ta fahimci abin da ke yawo a tsakankanin zuciyar tata ba komai ba ne ba face ƙaunar Umar da tun fil azal take masa ita. Ba ko shakka ta fara son sani a lokacin da shi ɗin bai ma san tana yi ba. Daga ranar da ya nuna fushinsa akan abin da Sagir ya so yi mata, daga wannan ranar ya samu gurbi a zuciyarta. Shirin nasu shi ya ba dukkanin zuciyoyinsu damar da isar da sako ta cikin idanunsu da suka kafe da juna. Wayar Umar ce ta yi ringing, hakan ya dawo da su duniyar kallon ƙaunar da suke ma juna. Firgigit kuwa suka farka, Mira na sunkuyar da kanta saboda kunya. Shi kuma Umar ɗin na zaro wayarsa a pocket. Ganin Momi ya sa shi daga wayar yana amsa da ladabi. Momi ta ce, "Yauwa Amir, akwai wani abu da za a ƙara ne bayan abubuwan da ka lissafa?" Dan kallon Mira yayi kafin ya ce, "No Momi, I think abin da na ce ma ya isa, sai dai kuma ki tambayi Safina tunda kusan komai zai zo ɗaya." Momi ta ce, "Oh to da sauƙi ma, amma dai duk da haka wa ya fi wani?" Ya fahimci mai tambayar Momi ɗin ke nufi, haka ya sa shi sake duban Miran sosai. Tana zaune ne kanta a ƙasa, matsawa ya gefenta ya miƙar da ita. Mira na masa kallon mamaki. Momi na faɗin, "Hello, hello, kana ji na kuwa?"
Umar da ya gama karewa Mira kallo ya ce, "Hello Mommy." Kamar network maganar ya sa shi ɗaukewa ne. Mommy ta ce, "Eh, ba ni amsa mana, ba ni amsa tambaya na." Dan cije lips ɗinsa ya kamar yana gabanta, a hankali ya ce, "Tafi." Ya yi maganar a hankali, ba dan Allah ya sa Mommy na ji sosai ba ma ba za ta ji me ya ce ba. "Alright," ta faɗi hakan tana kashe wayar. Dama hannunsa a bisa ƙugun Miran yake, ya mayar da wayar cikin aljihunsa. Sai a lokacin Mira ta janye riƙon da ya mata ta ce, "Ni zan wuce ciki, kina tare da mijin naki, zaki wuce ciki?" Ya mata magana yana rungume hannunsa a ƙirji. Dan juya manyan idanunta ta kafin ta ce, "Wai baka san nan falon Abba bane?" "Oh really?" Dan hararsa ta tana sauke kai. "It is okay, yanzu ma sai mu koma Kano ai." Kallonsa ta da sauri. Dr. Umar ɗin ya girgiza kai ya ce, "Yes." A can ɓangaren su Dad da Abban Ahmad kuwa, suna barin falon Sadiq na bayan su. Inna Fura kuwa tana fitowa ta dubi Sadiq ta ce, "Wai waye ne wannan ɗan iskan Sagir da kuma wacce yar banzar Shafai?" Sosa kai Sadiq din yayi, Sagir din Sadiq din yayi, ya ce, "Eh to gaskiya sanin waye Sagir labari ne mai tsawo. Ita kuma wacce ta kira da Anti Shafa tare nake ganin su, sai dai ba sa haɗin su ba." Inna Fura ta ce, "Yanzu haka cikin ƙawayenta ne masu baƙin ciki suka yi mata wannan cin mutuncin ko?" Dad ne ya ce, "Mama, ba ƙawayenta ba ne ba." Kallonsa suka yi da mamaki. Kallonsa suka yi da mamaki. Inna Fura ta ce, "Ka san su kenan?" Cikin takaicin zuciya Dad ya ce, "Yaran matar da nake aure ne da." Salati Inna Fura ta ja ta dire tana tafa hannunta ta ce, "Yau na ga da na gaɗe babban ‘'ya'ya kai wannan mata Sa'adiya, Allah ya isa tsakaninmu da ita. Sai dai ka yi haƙuri Ibrahim, amma wallahi Sa'adiya ta cutar da jinin Amina." Dan numfashi Dad ya ja, hakan ya sa Abban Ahmad ya ce, "Mama, mu je can ɗayan falon a yi magana a nutse." Nan suka ɗiba zuwa ɗayan falon gidan. Shi dai Sadiq mamakin furucin Dad kawai yake yi. A haka suka isa. Bayan sun zauna ne Dad ya ce, "Kamar yadda na faɗa miki ne tun farko mama, abubuwan da ya faru da Amira tun tana karama bayan kaina bane ba. Lokacin da kika je gidana na ƙarshe ban ji daɗin yadda muka rabu ba. Tun a lokacin na so zuwa baki haƙuri, har nake sanar da Sa'adiya, mom kenan. Ta nuna min a fuska ta bani goyon baya, amma wallahi ba sanya aka yi na manta da maganar ba kwata-kwata. Har mancewa nake yi da Amira tana da dangin mahaifiya." Nan ya fara ba su labarin kuncin rayuwar da Amira ta taso da yadda ya ta nuna halin ko in kula kan Mira da faɗa musu asalin suwaye Shafat da Jamila. Ya ɗauki ƙauna da san duniya ya ɗora musu kamar shi ya haife su, ba abin da suke nema suka rasa daga wajensa. Sai bayan bikin yaran hankalinsa ya dawo a jikinsa. Soyayyar Mira ta dawo masa. Ya fahimci zaman cin amana mom take da shi. Daga ƙarshe ce, "A ranar da abin ya kasance shine cikin bacci na nake mafarkin Aminatu ta zo min tana tunatar da ni haƙƙin Amira da aka ci. Sai kuma fuskar Amira da na gani tana kuka sosai, ba ƙaramin girgiza ne ba da wannan mafarkin ba. Da Allah ya so asirin zai kare, ina farkawa da salati a bakina. Abin da ya biyo baya shine Amira. Dama a kwanaki ina jin canji a jikina, shi yasa komai Sa'adiya ta mini nake jin haushinta. Ko da na fito a ɗakina ba abin da nake faɗi sai kiran sunan Amira. Sa'adiya na fitowa a kicin ɗin na ambaci Amira ta saki plate ɗin da ke hannunta cikin firgici. Na matso kusa da ita ina faɗin, 'Ina kuka kai min Amira?' A taƙaice dai duk yanda na so ta bani amsa kasawa ta yi, sai ce mini take bata ma sani ba. A zahirin gaskiya na ji takaici ƙwarai a lokacin tunanin yadda Amira ta bar gidan ya dawo mini. Ba ɓata lokaci na rabu da wannan annobar Sa'adiya, na sa ta bar mini gidana. Ko kwana ɗaya bata ƙara ba, duk da taso na barta na rufe idona. Tun daga wannan lokacin na bazama neman Amira. Ina takaicin kalar auren da ne mata, ba bincike ba sanin inda take zaune. To da Allah ya taimake ni ina fitowa ranar da safe muka haɗu da ita a bakin gate." To masu sauraro, duka ina ganin bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.